ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Gaskiyar magana, yau rana ce ta musamman, rana da muke halartar taro na taya kawunanmu murna. Biyu daga cikin 'ya'yanmu sun haddace Alkur'ani mai girma, ba su kadai ba, in an haɗo da jikoki sun kai su wajen 13. Wannan kuma a rukuni ɗaya. Dama haddan ana yi ne batch by batch. To wannan a batch guda ɗaya ne aka samu mutum 13. Ne a fahimta ta, Sheikh, wata boca ce Ubangiji ya turo maka, ka sa hannu ka fara karɓa kafin a je a karɓi aljanna ranar tashin alkiyama.
Allahu Akbar.
Yara ƙanana 'yan shekara 12 a duniya, Ustaz Kadir Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina da Malama Najiha Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, muna alfahari da ku, Allah ya muku albarka.
Amin.
Kuma mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. An ce Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. To mu tun daga Litinin ma muka gane Juma'a ta yi kyau. Sai dai mai addu'a Allah ya ƙara mata kyau.
Amin.
Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma don ku ƙara gane girman lamarin, akwai daraja guda shida da Allah yake ba mahaddacin Alƙur'ani. Daraja ta farko ita ake cewa darajatu shafa'a, daraja ta ceto ranar tashin alƙiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi." Ku karanta Alƙur'ani mai girma, ranar tashin alƙiyama Alƙur'ani zai zo ya ceci masu karanta shi. Tana yi wa alarama a nan duniya an ɗan yi shiriri ta kaɗan, wataƙila ya ɗan murƙushe kuɗin wani. Wataƙila alarama an ɗan taɓa rawar disco. Wannan ba zai hana shi tafiya aljanna ba in Allah ya yarda. Alƙur'ani mai girma shi zai ceci alarama ya kai shi aljanna ranar tashin alƙiyama. Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu.
Amin.
Ni dai idan Ƙur'ani zai cece ni, to kowane shehu ma ya riƙe cetonsa. Ni ba sai an sa da cikin aljihu ba, a ƙyale ni. An kun shirya shiga aljihu ko kuma, to Allah ya ba da sa'a.
Wannan zai bayi zuwa ga daraja ta mahaddacin Alƙur'ani ta biyu, wato alhulal. Bayan yanzu an cece shi ya samu garanti shi dan aljanna ne, sai Allah ya ce to a yi taron naɗin sarauta. Su wane ne za a naɗa sarauta? Su ne mahaifan mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Shehu Malami Shatibi yana cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha ja'a al-qur'anu mufassila. Ranar tashin alkiyama za a zo da mahaifin alarama da mahaifiyar alarama. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sai naga kamar kiyama ta tsaya, an zo da Sheikh Yakubu Musa da antina anti Saratu.
Allahu akbar.
Ga mahaifin alarama gawa yau su mu ai sun daɗe da wucewa aljanna lokaci.
Allahu akbar.
Ya za ku bata masu lokaci kuce sai da za a kai su a takbir ko ba su wuce aljanna ba? Saifuddin, yau shekara ka nawa da haddace Qur'ani? Ai tun ɗiban zangon farko an wuce. Ina Faisal? To ku saurara ku ci. Idan aka zo da su sai Allah ya ce a kawo alkyabba ta haske a saka musu. Alkyabba ta haske. Da za a kawo ta duniya hasken rana da hasken wata zai dici. Sannan a zo da kambe na zinari. Kambe na me? Na zinari yana kyalkyali, Allah ya ce a sa musu a kayi. Wai me yasa aka yi musu wannan girmamawa a gaban duniya gaba ɗaya aka rana su sarauta? Shine saboda ƴaƴansu sun haddace Alƙur'ani mai girma. Ba fa iyayen ne suka yi haddar ba, da tsoho da tsohuwa su suka yi hadda. Waye ya hadda? Ɗan ne ya hadda. Amma albarkacin kaza a kadangaru guda biyu za su sha ruwan kasko. Shi yasa Shehu Malami Shatibi sai ya ce fama zannukum bin najli inda jazaihi. Idan wannan sakamakon iyaye ne da wasu suke haddar ba, to shi ɗan wanda ya haddar menene sakamakon sa na ranar tashin alƙiyama? Gangaren irin alarama, to shi an je kiyama mai Allah zai bashi? Idan iyaye ma sai da aka raɗa su sarauta kamin a basu aljanna. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To daga nan sai darajar mahaddacin Alƙur'ani ta uku. Daga wurin sai Allah ya ce a wuce da su aljanna. Idan suka shiga cikin aljanna sai Allah ya ba su darajatul khairiyya. Menene darajatul khairiyya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Allah ya ce a nan cikin aljannar ko mahaddatan alqur'ani ko kuka fi kowa daraja a cikin aljanna. Wannan ita ce daraja ta nawa? Daraja ta uku da za a ba mahaddatan alqur'ani. Daga nan sai a ƙara musu daraja ta nawa? Daraja ta huɗu. Menene daraja ta huɗu? Shine darajatul rif'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yuqalu li sahibul Qur'an yawm al-qiyama iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya. Za a zo da mahaddacin Alqur'ani mai girma a cikin aljanna. Allah ya ce masa ka karanta ayoyin da ka haddace. Duk aya da ka karanta za ta zama matakala ka kama ka hau. Idan an kawo aya ta gaba ta zama matakala ka kama ka hau. Haka za ka rinka hawa. Sai Allah ya ce matsayinka na ƙarshe gidan zamanka shine aya ta ƙarshe da ka haddace. A ranar ne za ka gane aikin Alƙur'ani. Wanda ya haddace izo 5 mai izo 10 ya zo ya wuce shi. Wanda ya haddace izo 10 mai 20 ya zo ya wuce shi. Wanda ya haddace 30 mai 40 ya zo ya wuce shi. Wanda ya haddace izo 60 a aljanna ba a wuce shi sai dai a iso inda yake. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wannan aljanna kenan. Saboda haka darajar shine tilawar da ka haddace, ba miliyan nawa ka tara a duniya ba, Ba gidaje nawa ka gina ba, ba digiri nawa kai ba, ba ciyaman na local government ko gwamna ko shugaban kasa ba, ko sanata ko dan majalisa, ba gwalagwalai na miliyan nawa kika tara a cikin akwati ba, ba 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 ba.
Allahu Akbar.
Darajar da hadda Alkur'ani mai girma ake ganewa. Allah ka ƙara azurta mu da mahaddatan Alkur'ani mai girma. To daga nan sai a ba mahaddacin Qur'ani mai girma daraja ta biyar, ita ce darajatu suhuba. Menene ake cewa daraja ta as-suhuba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-mahir fil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara والذي يقرأه ويتتعتع فيه وهو عليه شاق فله أجران. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwararre gwani a wajen karatun Alƙur'ani mai girma a aljanna, kamar yadda yake da abokai a nan duniya, yanzu ya shiga aljanna, wataƙila wasu abokan ya rabu da su, sai Allah ya ce abokanka aljanna su ne mala'iku masu daraja na kusa da fadar Ubangiji, su ake cewa as-safaratul kiramil barara. Waɗannan su ne abokan mahaddacin Qur'ani a aljanna. A aljanna mahaddacin Qur'ani da mala'iku yake abokantaka, mala'ikun ma na kusa da fadar Ubangiji. Dan wa'in wa'in kuma wanda mota tana tashi a tura ta mutu, to shi kuma za a bashi lada guda biyu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda ya karanta daidai da wahalar da ya sha, inda bai karanta daidai ba, duka Allah zai ce a bashi lada. To daga nan ma da cikin Alkur'ani sai a bashi daraja ta shida, ita ce daraja ta ƙololuwa da Allah yake bayarwa a duniya. A aljanna ita ce daraja ta ƙololuwa da ake samu. Wace daraja ce wannan? Ita ce darajatul ahaliya. Me ake cewa darajatul ahaliya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ahalul Qur'an ahalullahi wa khassatuhu. Mahaddatan Alqur'ani su ne iyalan Ubangiji, makusantan Ubangiji. A wannan lokacin da Allah zai ce musu welcome on board, yanzu kun shiga cikin bayina na musamman, kun zama family guda a bayina na musamman da nake musu soyayya ta musamman, irin soyayyar da uba yake yi wa iyalansa a cikin gida. Wannan daraja ta ahaliya ita ce daraja ta ƙololuwa da Allah yake bayarwa a aljanna. Waɗanda za su samu wannan daraja su ne suwa? Su ne mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Allah ka ƙara azurta mu da mahaddata na Alƙur'ani mai girma. Idan kana karanta Ƙur'ani ba sai an gaya maka cewa maganar Allah ba ce. A yanzu ka je coci, idan fasto yana yin wa'azi, duk ayar da zai karanta sai ya ɗauko tabarau ya saka, ya ce to za mu yi karatu cikin littafi mai tsarki, sai ya ɗauko Bible sai ya buɗe, sai ya ce a buɗe kuɓewar shari'a ko wasiƙa zuwa ga Girkawa aya ta kaza, da tabaransa yana karantawa ana gyara mashi, amma bai haddace ba. Ba littafin da Allah ya sauƙaƙe shi ake haddace shi sai me? Sai Alƙur'ani mai girma. A Taura duk duniya mutane guda huɗu kadai suka haddace ta, amma Alƙur'ani mai girma Allah gashi ya sauƙaƙe, yara ƙanana a cikin shekara 1, shekara 2, wani ma a cikin wata 9 yanzu aka gama babu tarihi a wannan wuri, sun haddace me? Sun haddace Alƙur'ani mai girma. Har bazawara ma ta haddace, budurwa ta haddace, matar aure ta haddace. Kai Ƙur'ani har ya kai ga Allah ya ba da shi a cikin sauƙi da in ka ga baka haddace ba kawai baka sa kanka ba ne. Akwai wani alarama da aka taɓa yi a Kano, da kun gaisa sai ya tambaye ka, kai ma alarama ne? In ka ce a, sai ce ƙyale ka kai. Kun san me yasa yake faɗin wannan magana? Ubansa alarama ne, shi kuma sai zama takadari, sai ya zama wawo dan malam ka ki halin malam, masallacin kura mai yawan kasusuwa da malam Sidi. To amma me yake faruwa? Ubansa ya ɗauke shi sai ya kai wani abokinsa alarama a Borno, ya ce ban so in ƙara ganin yaron nan sai ya haddace Ƙur'ani. Wannan alarama babbar ya ce abu mai sauƙi, mun tura wa 'ya'yan wasu ma da ta 'ya'yanmu. Sai aka samu turki aka kafa a cikin ɗaki, aka samu sarƙa doguwa aka ɗaure shi, akwai banɗaki a cikin ɗakin, aka ce bai ƙara fita daga ɗakin rana ta haska kansa sai ya haddace Ƙur'ani. Ya yi zanga-zanga, ya yi yajin cin aikin abinci, ƙarshe dai gane ba sarki sai Allah ya ce a kawo allo. Aka kawo allo, ya farfaru, ya babbaku, ya wankan tarwaɗa, ya jajaye da koraye.
Ba a kwance shi ba sai da haɗa tilawa izo 60. Aka zo da alaramomi gangaren gangaren, ya ɗauko tilawa tun daga Bakara kamar sabon mashin Suzuki a kan sabon kwalta. Bai taka birki ba sai da ya zo mini jinnatu wan nasi. Aka ce alhamdulillah, yaro ya samu. Aka kwance shi, shi ne ya dawo Kano. Da ka zo kun gaisa sai ce kai ma da ramba ne? In ka ce a'a, ya ce billahi da ƙyale ka aka. Saboda shi da ba a ƙyale shi ba, ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba? Ya haddace Qur'ani. Me yasa nake cewa idan kana karanta Qur'ani ba sai an faɗa maka maganar Allah ba ne? Yadda yake zaɓen kalmomi kaɗai ya isa ya gwada maka cewa harkar ta Ubangiji ne. Yanzu idan Ubangiji Qur'ani mai girma zai ce maka ka yi tafiya ko ka je, to sai ya zaɓo kalmar da ita wannan kalmar wato ta dace da irin wurin da zaka je da muhimmancin wurin da zaka je. Kenan daga ka kalli kalmar zaka iya gane menene muhimmanci da girman da Allah ya baiwa inda za a je. Idan Qur'ani yana magana akan ilimi, a cikin suratul Takasur Allah ya ce alhakumut takasur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين.
Ku kalli a cikin ayar sai Allah ya ambaci ilmul yaqin, sannan sai ya ambaci ainul yaqin. A wata sura sai ce inna hadha la huwa haqq.
إن هذا لهو حق اليقين.
Kuma sai Qur'ani ya ambaci haqqul yaqin. Menene ilmul yaqin? Menene ainul yaqin? Menene haqqul yaqin? In ba da Qur'ani me zai bambance maka wannan? Yanzu misali na yadda da kai, na san ba za ka yi mun ƙarya ba. Sai ka ce mun kana da zuma a gidanka. Wannan magana gaskiya ce, ta zama ilmul yaqin. Amma na ga zumar ban ganta ba, sai na san ba za ka mun ƙarya ba. Sai ka ce zo mu je gida ka gani. Da muka je sai ka ɗauko zuman ka ce ka ganta. Yanzu na ganta da ido na, yanzu na samu me? Ainul yaqin. Sai na ce zuba mun a kofi in ɗanɗana. Da ka zuba mun sai na kurɓa. Yanzu na samu me? Haqqul yaqin. Kowanne a cikin Alƙur'ani mai girma sai da ya zaɓi inda zai saka shi. Qur'ani mai girma ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Kun ga nan gurin sai Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, sai ya ce famshu fi manakibiha. Allah ya samu ƙasa shimfiɗaɗɗiya, ku yi tafiya a cikin sansaninta, ku je ku nemi abinci, ku nemi arziki. Tafiya neman arziki tana da muhimmanci. Sai Allah ya amfani da kalmar famshu, ya ce famshu, ku je. To amma neman kuɗi muhimmancinsa ya kai muhimmancin zuwa masallaci a yi sallah? To da ya zo cewa a je a yi sallah, sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله.
Sai ya ce idan an yi kira ranar Juma'a za a je masallaci, sai bai ce famshu ila zikirillah ba, saboda zuwa masallaci ya fi muhimmanci fiye da zuwa ina, fiye da zuwa neman kuɗi. Sai ya ce fas'au. Kalmar fas'au tana nuna sauri fiye da kalmar me? Fiye da kalmar famshu. Zuwa masallaci a yi sallah muhimmancinsa bai kai tafiya aljanna ba. Da ya zo wajen a tafiya aljanna sai ya ce wa sari'u ila magfirati.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Da ya zo wajen tafiya aljanna sai amfani da kalmar sari'u, musara'a. Ita kalmar sari'u ta fi sauri fiye da kalmar fas'au, balantana kalmar famshu. Tafiya aljanna bai kai muhimmancin komawa ga Allah ba. Da ya zo komawa ga Allah sai ya samo kalmar da kuma tafi sauri fiye da me? Fiye da kalmar tafiya zuwa aljanna. Sai ya ce fafirru.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Wato duk sanda Qur'ani zai ce je ka wuri kaza, Idan ya kalli girman wurin da zaka je da darajarsa, sai ya zaɓo kalmar Larabci da za ta daidaita da girman wurin. In zai ambaci wurin da ya fi wannan girma, sai ya samo kalmar da za ta dace da shi. A duk duniya ba a taɓa samun littafin da hatta a wajen zaɓen kalmominsa ba a samu kure ba, ya bai wata kalma priority da bai kamata a bata ba, sai wani littafi, sai Alƙur'ani mai girma shi kaɗai ke da wannan. Allah, mun gode maka da ka sauka mana da Alƙur'ani mai girma. Kuma muna godiya wa Allah, yau duniya duka ta koma karatun Alƙur'ani mai girma. Mun je masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta ƙasashen Turai gaba ɗaya, wacce aka yi a birnin Hamburg a ƙasar Germany. Ranar na ga mu'jiza ta Alƙur'ani. Yarinya za ta zo ta zauna, ba ja musu ya ba abin da za ta faɗa a duniya ka iya ganewa a yaranta, amma ta zauna tana karanta Ƙur'ani ƙira'atan mutqanatan mujawwada. Yaro ya taso daga ƙasar Ingila ya zo, Bature ɗan ƙasar Ingila ya zo yana karanta maka Ƙur'ani, kai za ka ɗauka a Saudiya ko a Ka'aba ko a haram na Madina ya karatu. Yaro ya taso daga ƙasar Belgium, daga Brussels ko daga Antwerp, ya zo yana karanta maka Alƙur'ani mai girma. Yaro ya taso daga duniya kaza, yarukansu daban-daban, launin fatansu daban-daban, amma me ya haɗa su? Abin da ya haɗa su shine karatun Alƙur'ani mai girma. Ku je America ku ga yadda yara ƙanana suke hadda Ƙur'ani a halin yanzu. Mun je wata anguwa da ake cewa Bronx a birnin New York a ƙasar America, a wani masallaci da ake cewa Masjidu Siddiq. Za mu yi wa'azi tare da Sheikh Abdullahi Bala Lau. Muka ce to ga za mu yi wa'azi, ga su Alarama Nasiru Gondo suna Najeriya, ya za a yi? Sai aka ce mana ba matsala, akwai yara alaramomin ƙyanƙyasa Amurka. Yara ƙanana aka zo da su, 'ya'yan Amerikawa. Yaro idan yana karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ɗauka a ɗakin Ka'aba ya rayu. Wani abu da ya ba mu sha'awa, wani yaro da ya zo da ya ɗauko ƙira'a, sai muka ji ya ɗauko ƙira'ar Ahmad Suleiman daga nan Najeriya.
Allahu Akbar.
Me wanda yake nuna maka? Abin da yake nuna maka tasiri da me na karatun Alƙur'ani mai girma. Allah ka ƙara wannan littafi daraja.
Amin.
Ku da kuka haddace Alƙur'ani mai girma, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka.
Amin.
Malam da ka ba da wannan tarbiyya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Antina yana ƙara taya ta murna, Allah ya saka mata da alkhairi da sauran matan gidan duka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa
Sheikh Kabiru Haruna.